Correct. Fada kashi baki. Exactly. Correct. Kuna majin bacci ne.
Duk yadda aka yi an shigo da mata cikin gidan nan.
Kuma ga kanshi turare ko ina na mata. Turare mata women.
Sai ka duba min duka.
Sai na fito da su yanzu na.
Kowane ɗaki ka duba.
Hey, touch this one, oh. Hey! Umaraba. Umaraba. Hey! Akwai turare mace. Wallahi, na Umaraba. One evidence again. Allah ya kama ku.
Kina ruwan kunun kanwa ce, kina ruwan kunun kanwa.
Hey! Nama. Hey. An ci nama kaza. Nama kaza oga. Hey. Hey, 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 hey. Ooh. Another nama. Hey. Nama. Oga nama. Oga nama. Nama oga. Hey. A cuci maza. A cuci maza daki. Hey. Oga must hear this. Hey. Hey. Allah sai oga ji wannan. Sai oga ya gani wannan. Sai oga ya gani wannan. Full evidence.
Cire mana. Alhamdulillah. Mu je.
Hey. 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 Hey, oga. You are chicken. Nama kaza. Banana. Dakwali. Pure water. A cuci maza. Gashi ne. Yanzu, yanzu. Yanzu, yanzu ne a cire wannan. Yanzu ne zubin shi.
Kana so ka ce har yanzu matan na cikin gidan nan kenan? Kaga.
Yes, sir.
Dukkansu. Ka ce ina son ganin su yanzu yanzu.
Oga dawo, oga dawo.
Kai! Me haka ne?
Okay, sorry sir. Bari kira shi laba.
Ai, oga. Oga, an ci daɗi a gidan nan. Ina ma ina nan.
Ban gane ina ma kana nan ba.
Kana nan oga. Da sai hana a ci daɗi yana. Allah oga bai daɗi ba daban nan oga. Allah.
Inda zuwa.
Sannu da zuwa ba. Barka da zuwa.
Barka da zuwa.
An sha hanya.
Wato na lura da cewa dukkanin gargaɗin da nake muku kafin in yi tafiya in bar gidan nan ba ku amfani da shi. Gabaki ɗaya kun yi watsi da dukkanin jan kunnen da nake muku. Ko?
A ranka ya daɗe. Wani abu ne ya faru a gidan? Ai, ni ban san wani abu ya faru ba. Ranka ya daɗe.
Babu abin da ya faru ko? To ina so a cikinku wani ya faɗa min gaskiya. Dan na san ba za a rasa mai gaskiya a cikinku ba.
Gaskiya ne.
Da waye da waye bayan na bar garin nan suka shigo da mata cikin gidan nan? Sannan waɗannan abubuwan da nake gani na mata, ya aka yi suka shigo cikin gidan nan? Abubuwan ciye-ciyen nan da suke cikin firij ɗina, ya aka yi aka fito da su kuma har aka yi amfani da su? Sannan kuma waye ba ku izinin saka min kayana?
Kai, cire mene za ka yi? Kana cire menene? Mara gaskiya kawai. Oga na magana, kowa ya yi shiru saboda ba ku da gaskiya, an kasa ba shi ansa.
In dai maganar mata.
Babu wanda ya isa ya shigo nan gidan. Saboda haka ban san komai ba akan wannan.
Eh? Hey.
Kotu! Ranka ya daɗe. Billahi lazi la ilaha illa huwa. Ba ma ina rantse ba.
Gaskiya ban da labarin ba a taɓa kawo wata yarinya nan gidan ba. Ko jama'a ko.
To ni abin da ya bani mamaki ma na riƙa daidai. A ce kamar yadda muna zaune a nan gidan, in dai har wani mace ya shigo nan gidan, to babu shugabanci kenan, ba maza a gidan tun daga garban kauye.
Ranka dai, Allah ya taimake ka. Dan ma je gidan ba su cika yin addu'a ba ne kaɗai ke jan tarbi, ina ta faman tasbihi. Dalilin haka ma aljanu sa kawo kayan ai jinni ne.
Jini ba jini a nan, kayan mata ne, ba jini ba.
Kai danke, ba jini aka ce ba, junnu.
Spirit yake ne.
Spirit ko shi bale ne ko aidin kayan banza.
Ya isa haka, ya isa haka.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Tun da na biyo muku ta hanya mafi sauƙi domin ku faɗa min gaskiya, kuma ba ku da niyyar faɗa min gaskiya, kuma ga evidence na dukkanin abubuwan da kuka aikata. Saboda haka yanzu kai, me ya same ka a fuskar kuma?
A gare na ina?
Ga jini a fuskar ka.
Eh. Mutumin ka.
Wafa?
Darufta a basa duk.
Aha.
Wannan muka fara da hazal ya ce zai bani acto. To Allah cikin ikonsa kuma ana tara hazal. Juyowar da zan yi, ashe akwai gini a gurin. Katam sai muka karo da shi da zube da ni da ginin duk muka zube a cikin.
Ko?
Eh.
Allah sarki. Kuma babu ciwo sai jinin kawai kamar makeup.
Da ka ga gawa ta ma. Allah ne ya kare.
Ba ka ci daɗi ba.
Na ga alamun mutanen nan babu alaman faɗin gaskiya a tattare da su.
Babu sa.
Don haka abin da nake so da kai,
Sa.
ka caje su dukkansu.
Good.
Kuma shinshina jikinsu.
Good, correct.
Duk wanda ka samu yana da ƙanshin turare irin wannan.
Shi ne ya ci daɗi.
Wani irin daɗi?
Shi ne ya ci ayaba.
Shi ne ya yi laifi.
Eh, ya yi laifi, shi ne ya yi laifi. Thank you.
Ka yi aikinka.
Oga, wannan baya warin komai wannan, alhamdulillah.
Ok. To, koma bayan nan.
Ai saboda Allah. To.
An samu wannan.
Aina.
A jikinka an samu wannan.
Kalan yadin duka bacci ne, kala kaji kanshin bacci ne.
Je ƙasa. Go down.
Je ka san ji oga.
Please. Please.
Exactly.
Ban yi tusa ba ai.
An samu wannan. An samu kanshi wannan.
Ok.
Wallahi ba dawa ba ne.
Nawa ya to?
Na Sama'u ne.
Ka san ma sunanta?
A ai a.
Oga, wannan ba duka a ciki.
Ok. To, koma nan.
Kwana na 7 ma ni ban yi wanka ba balle in canza.
Haka ne. Ni ai shugabansa ne.
An fara samu wannan. An samu wannan.
A ina?
An samu wannan oga shi ma. An samu biyu.
Wallahi yarfa ne. Alƙur'an yarfa ne.
Duka ukun?
Ka zo da yarfa.
Duka uku an samu.
Alƙur'an yarfa ne.
Inna lillahi wa
Wallahi dauɗa ce.
Kamar ya dauɗa.
Wallahi dauɗa ce.
Eh?
Idan ta taru, wallahi ba ɗin ƙanshin da ba ta ba.
Ya wannan ne dauɗa? Oga, za mu test na yaba. Za mu test na yaba.
Kuma ni kana da za ka sa min sala ɗaya a baki.
Ya ne wannan yaba kuma. Komai ya ci.
A'a.
Inda za ne juice. Shi ma ya samu.
Kaga, kaga. Wallahi duk makircin ka sai na tsallake.
Je ƙasa.
Kai kusa, wai yana kirsi. Ja, nga maka da iska. Soja, na old soldier no be new. Na retire. Oga ba kashi ko da ci.
Hey, thank you God.
Babu.
Kawai na sami bu.
Eh?
A burkutu ba zai daina sha ba. Koma bakin aikin ka.
Hey, thank you, sir. Easy.
Kowane ɗauka ja ne.
Allah sarki gwariya. Allah sarki gwariya. Haɗa maka kayanka. Gwariya za a koma ƙauye.
Wani kaya, kai ma dan ba caje ka bane. Ya ce za na ce za sallame mu. Ba caje ka ne ba.
Oga bai caje shi ba fa.
Nyamiri.
Shi ne na raba mana kai, duba shi.
Yalla bai, na shiga ciki.
A zo, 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 zo.
Na bata hana.
Baka taje shi ba dama kai?
Bai tashi shi ba, na manta.
Ya sa man kanshi, ya sa man kanshi.
Ka zo nan.
Na bata hana, na bata hana.
Hey! Automatic dance card.
Je kasa.
Ka san na hulɗa da jinnu, sukan ban ishiyan ko ni jinnu ne.
Je kasa.
Gaba ɗaya gidan nan ba rahama.
Kun kyauta dukanku. Kuma wannan shine sakamakon da za ku yi min bayan na ɗauke ku aiki. Kuna amfani da sunana da damata da jingina da ni. Kuna yin abin da kuka ga dama. Don haka zamana da ku daga yau ya ƙare.
Inna lillahi wa inna ilaihi
Kowa ya tattara ya nashi da nashi gabaki ɗaya. Kar ku bar komai.
Ranka dai.
Kuma oga.
Alfarma ba.
Kuma oga, kamata yi wannan a sa yan sanda. Kama su a tafi da shi da police station. Sana ya fi kyau.
Sai ya kai ga 'yan sanda ba. Ni ba na son ƙara ganin su daga yanzu.
Bai wanda Allah ya maka.
Ka yi haƙuri.
Babu magana haƙuri. Wannan wani ɗin cin amana ne. Ya zan bar muku gida a hannunku ku maida min gida sai ka je club. Ya za ku riƙa shigo min kuna ɓata min suna haka? Haka rayuwa take? Haka amana ya ce a yi?
Kamar yadda ɗan inyamuri yi maka bayanin nan, kar ka yadda ka yafe musu. Wa'annan mutanen ba mutanen arziki ba ne, tunda za su ci don duniyarka da kafar ka ko ma'aikata su kamun ka zarku.
Kai! Kai kwado! Kai, kai, Kai.
To halin ku ɗaya ne. Munafiki.
Kai.
Kai ba fiye ba ne ka
Ai ana fita da ni, ana fita da kai.
Zan yafe muku.
Alhamdulillah.
Allah ya ƙara ma daraja.
Alhamdulillah.
Amma a bisa sharaɗi guda ɗaya. Daga yau idan na ƙara kama mutum ɗayanku da wani laifi duk ƙanƙantansa, zamana ya ƙare.
Ko ɗan gwari ne, ko ɗan gwari ne.
Ƙara ma daraja.
Me na yi?
One fateful day, he crosses path with a lady and puts an indelible stigma in her, an act that takes his journey to the dead end.
Idaniya na zubar ruwa, silar ka ne ka tausaya min a soyayya. Kauniyar hanya ba kyawu idan aka bi ta ba ta yin fita. Kwatankwacin wanda ya bi ta ƙarshe za ta bar shi ne dan shi.
Sometimes they gust with the fury of a hurricane. He becomes dangerous.
Kai. Adamu, ban taɓa kallon yarinya sabuwar da ta yi ƙoƙarin abin da yarinyar nan ta yi. Introducing ce ba.
Ƙwarai kuwa.
Dama ta taɓa yin fim?
Ko ɗaya ba ta taɓa yin fim ba. Ina tunanin ko location ma ba ta taɓa zuwa ba. Kawai dai Allah ya sa a dalilin zuwa gidansa da muka yi aiki, jarumar mu ta ba mu matsala, muka buga muka buga ba mu samu wata jaruma ba. Kwatsam sai ta ce tana so ta yi. Abin kamar wasa fa. Daga ƙarshe dai da na ga confidence ɗinta, sai na ce Abbas ya samu mahaifinta, idan ya amince sai a gwada ta. Ya samu mahaifinta kuma mahaifinta ya ba da izinin, shikenan fa muka saka ta. Kaga abin da ta haifa.
Ai juma'ar da za ta yi kyau tun daga Laraba ake gane ta. Daga lokacin da muke shooting aka samu matsalar nan, ta zo take cewa idan ta samu dama tana so za ta yi fim, kuma tana ganin in ta samu za ta yi ƙoƙari, za ta yi waye, za ta yi waye, za ta yi waye. Kawai daga na kalle ta yadda take bayanin sai na ga tana da confidence. To dalilin ma kenan da ya sa na yadda na ga mahaifinta, kuma kaga gashi yanzu ta zo ta ja fim ɗin nan ta kuma ba da mamaki.
Amma dai na gode muku wallahi. Allah ya saka da alheri. Da Allah, director, da Allah ya haƙuri. Wannan aikin da muka yi magana da kai, da Allah a taimaka a saka mu ita. Bari ma dai in baka abin gaba da an gama fitarwa. Da Allah ita nake so a taimaka a saka mu. Da Allah.
To kin ga kin shigo da kafan dama ko?
Haka ne, na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Sai dai wani hanzari ba gudu ba. Ina tallan jarumi na. Ka san a wannan fim ɗin ma ya yi sin uku, kuma gaskiya ya yi ƙoƙari ya ba da abin da ake so. So ina so a na gaba ɗin nan a ƙara mai hayaraki.
Kuma ga shi yaron ya ni a gurin rawa ma na ga ya burge ni. Dan rawar sa kai to Allah ya sa mu dace. To amma a kula ba, a kiyaye.
Amma dai ba dan solo ba ne ko?
A hela bai, na yi solan da amma yanzu na daina.
Eh to gaskiya, saboda idan aka shigo nan an riga an bar can kenan. Allah ya taimaka.
Mun isa. Ai manyan jami'ai suna inda suke. Dakata ka ga, ni dai ba wannan ba. Yanzu za ka zo ko ya ake ciki? To shi kenan, sai ka zo, ina jira.
Ai Bahijja tana zuwa mana da abubuwan alkhairi. Sai dai kawai mu ce Allah ya saka da alkhairi. Ashe haka sana'ar take? Wani bin takan zo da kuɗi cike da jaka. Kai, lalle wannan sana'ar ta yi.
Amin amin hajiya. Ai wannan ba wani abu ba ne. Dukkanin abin da Bashir take samu a wannan masana'anta guminta ne yake bata. Kin san dama ita wannan sana'a ta sana'a ce ta dogaro da kai. Duk mutumin da ya tsinci kansa a cikinta, to idan dai har ya mutunta haka kuma ya kare wa kansa mutuncin kansa, to insha Allahu sai kiga Allah ya taimake shi akan abin da ya sa gaba. Hajiya, akwai wasu producers da suke so su yi aiki da Bahijja. Kuma gaskiya ayyukan nasu ba a garin nan za su yi ba. Akwai waɗanda za su yi aiki da ita a Abuja, akwai Kano, akwai Mina da dai shauransu. To ina faɗa muku haka ne saboda kada ku yi tunanin don Bahijja ta bar gari ta je aiki wani wuri kada ya zama matsala, kuma kada ku yi tunanin cewa halayyarta sun canja akan yadda take.
Haka ne. Wato ina so ka sani, Bahijja 'yarmu ce, mu muka haife ta, kuma mun fi kowa sanin halinta. Bahijja yarinya ce da ta samu kyakkyawan tarbiyya, tana da ilimin addini bakin gwargwado, kuma tana da na zamani. Saboda haka, bana kokwanto a duk inda Bahijja ta tsinci kanta.
To alhamdulillah. Shikenan Hajiya, ni zan tafi, dama na leƙo ne in gaishe ku sannan mu yi wannan magana. Idan alhajin ya dawo sai a gaishe shi.
To zai ji, ka gaida gida.
Aha.
Mun gode ƙwarai.
To ba da.
Kin ga abin da ki gaya miki kenan, Safiya. Tun da Prince ya kawo wannan yarinyar, ta danna kowace jaruma a cikin wannan aikin.
Kina tunanin ta danne ni kenan?
Eh to, ba ta danne ki ba.
Allah please, idan ba za ki damu ba, kafin na dawo miki da canji, da Allah bara mu yi hoto da Allah.
Ba matsala.
Madam, oga na fitowa fa.
Lilo, lilo, lilo. Madam, ina wuni? Ina gajiya? An zo lafiya? Yawwa.
A'a, Safiya. Dama ke ce?
Hello? Hello? Eh, to gashi nan. Eh, gashi nan. Baro, mu da su baro.
Ka ce ina aiki da Allah.
Hello, hello? Hello?
Ya za ka katse kuma?
To ga in ba haka ba ya fi sai doka network kenan. Sai doka network ne wani lokaci.
To je ka dan Allah za ni magana. Ban yi tsammanin ganin ki a wannan lokacin. Ban yi watsi da ke ba.
Ka yi mamakin ganina a gidanka ko?
Ban yi mamaki ba, dan na san fushin naki dama na ɗan lokaci ne kalilan. Gashi har kin huce kuma kin dawo.
Shi yasa ka yi watsi da ni ka ƙi zuwa ka rarrashe ni ko?
Eh haka ne, amma ai barin ki na ki huce. Kuma gashi kin lallashi kanki da kanki kuma kin kawo kanki. Ba shikenan ya wuce ba?
Ya sabuwar jarumarka?
Bahijja. Kin tuna min ma. Gata tana cin abinci a nan. Mu je ku gaisa.
Mm, ba yau ba. Na san wata rana aiki zai iya haɗa ni da ita. Prince, yanzu wani script za a ban? Dan na san aikin nan bana ciki tunda ba a neme ni ba.
Ba matsala, aiki zaki iya samun aiki kowane lokaci, amma kin san ayyukan suna zuwa ne unexpected. Da zarar na samu wani sabon aiki insha Allah zan miki magana.
To ya magana auren mu? Ni yanzu ina ganin na shirya.
Safiya, kin ga ba san irin wannan wasan nake ba. Ke baki rabo da wasa wallahi. Gashi har kina nema ki sa in shaki.
Wannan amsan ita ce na baka a baya. Me yasa ka zaɓe ta a matsayin amsan da zaka bani a yanzu?
Na zaɓi in baki wannan amsan ne saboda ita ce irin amsan da kika bani a baya.
Wannan alama ce ta na rasa ka a yanzu? Ko kuma hora ni kake yi kafin abubuwa su dawo su daidaita tsakanina da kai?
Babu ko ɗaya a cikin guda biyun da kike tsammani. Ba horar da ke nake ba, kuma ba gudun ki zan yi ba. Abin da na sani kawai shine guguwar sauyi ta kaɗa tsakaninmu. Shi yasa ke ganin waɗancan abu guda biyun sun faru.
Zuciyata ba ta da ƙarfin da za ta jure irin waɗannan kalaman da kake jifanta da su. Don haka zan tafi. Kuma na gode da abin da ka yi.
Kenan a gaida gida.
Ka dawo?
Na dawo.
A gaskiya akwai abubuwan da suke damuna a rayuwata. Sunan da jama'a suke kirana da shi ba na jin daɗi. Sai in ga tamkar cin fuska ne a wurin Safiya. Ba na son a dinga kirana da a kori Safiya. Don haka Prince, don Allah ina roƙonka. Ka taimaka ka samu babban aiki ka ba wa Safiya. Wannan zai rage surutan da ake yi akan rabuwar alaƙanka da ita.
Bahijja, ke ba uwa ce a cikin wannan harkar. Ba ki san komai ba. Yanzu kika fara sani. Saboda haka duk abubuwan da zaki ji abin da mutane suke faɗa game da alaƙata da Safiya, to ina tabbatar miki da cewa sai kin toshe kunnenki. Baki ji komai ba kuma baki ga komai ba. Don haka bana so ki saka bakinki a ciki.
Gaskiya ne haka ne. Amma na san ina da yaƙinin cewa duk wani laifin da ta yi maka, idan har na baka haƙuri, za ka haƙura.
Ni fa Bahijja bata min laifi ba. Aiki ne na sa aka saka ta. Aka biya ta aka yi komai. Amma lokacin aikin sai ta ki zuwa. Kuma ban tashi daga inda nake ba sai Allah ya kawo ki. Kuma muka saka ki a cikin wannan fim ɗin kuma muka yi nasara. Kin ga ko ba ni na jawo mata ba. Ita ta jawo kanta. Dan ban taɓa cewa wani producer kada ka sa Safiya a cikin fim ba. Saboda haka kin ga ba ni nake ɗaukakawa ba, ni ma a wurin Allah nake nema. Don haka halinta ya ja mata ba ni ba.
Gaskiya ne. Amma dai abin bai yi daɗi ba.
To ai wannan shine sakamakon mutumin da yake jiji da kai idan Allah ya bashi ɗaukaka, ko kuma yake alfaharin cewa ba za a taɓa samun kwatankwacinsa ba. To ba ƙaramin kuskure yake tafkawa ba wannan mutumin. Ina ganin lokacin aikin nan yayi. Bari in shiga in shirya sai mu ƙarasa.
To ya magana auren mu? To ya magana auren mu? Ni yanzu ina ganin na shirya.
Safiya, Safiya ga ba san irin wannan wasa. Ga ba san irin wannan wasa. Ke baki rabo da wasa. Ke baki rabo da wasa. Gashi har kina nema ki sa gashi har kina nema ki sa
Ki bani dama in turo iyaye. Ki bani dama in turo iyaye na kawai maganar auren mu ni na gaji da
irin wannan zaman, irin wannan zaman.
Kai wallahi ka fiye, kai wallahi ka fiye.
Cin zamani za ka cin zamani za ka ɗauko
Sharu na aiki zan kira ka. Sharu na gurin aiki zan kira ka. Eh, yanzu zan kira ka. Eh.
Hello?
Hello. Wa ke magana?
Haba producer, yanzu aka ce baka da lambar nan a wayarka. Safiya ce fa.
Eh wallahi Safiya, kin san aiki ne yayi yawa. Kuma duk inda na zauna wani lokacin sai in manta wayata ko in yar. Shi yasa ma nake samun irin wannan matsalar, sai na yi swapping. Wani lokacin ma bana swapping in canza layin nake.
To dama ya za a yi ku gane ce min za mu yaushe ne daddin aiki.
Aw, wannan aikin ai yanzu haka ma shi muke yi, mun ma kusa gama.
Wace ce jaruman?
Bahijja ce.
Bahija?
Wai wace ce ne?
Wannan ne ce. Wala ta gama wa mutane wulaƙanci, Safiya ce ba. Ta gama wa mutane wulaƙanci, yanzu kuma fi take tana kiran mutane a saka ta aiki.
Madalla, ai madalla gaba ɗaya kuɗi na 80,000 ya siya takalmi kafa ɗaya da shi. Yanzu kafa ɗaya din ya ƙone ba kuɗi na ba 80,000. Wallahi.
Okay, I'll call. Hayaniya me nake ji?
Tun da na ji hayaniya wannan, tun da bai san mai ina ji almajiri ne.
Me yake faruwa?
Oga ba lafiya gidanka. Akwai mutum dogo haka da fari da kiri da mata masu ciki haka tuka tuka. Sun shigo gidanka sun ce a nan aka yi musu ciki.
Su waye suka yi musu ciki?
Elabe an ce akwai Aminu Shira. Akwai Dareta Falalu. Akwai Sadir Mafiya. Akwai Hassan Giggs. An masu ciki gashi sun zo.
A gidana.
Har da mai ada.
To shi wannan abin ya faru.
To, elabe. Shi shigo kawo.
Ina yake?
Shi ne wannan?
Kai, kai, an ki mai haƙuri.
Dan Allah dan Annabi
kwantar da ki dirke shan giya gidan giya.
Dukan ku da Allah ku saurara, ku yi haƙuri, ku kwantar da hankalinku. Ku yi min bayani a natse dan ban san abin da yake faruwa ba.
Wannan shine mai gida.
Dan girman Allah dan Annabi ku nuna min a wani shashi gidan manzon Allah in maganin sa. Kuma ku ji dan Allah dan Annabi idan na wa ƴata ciki a kuma a kawo kujera a girke na akai ba zai yiwu ba. Ku nuna min shi a wani shashi gidan Muhammadu.
Hankali baba.
Dan Allah me haka ne dan Ya da zan ji da bakin cikin da aka dura mai yata ciki ne ko kuma zan ji da masifa Kana fama bubbuge
Ku nuna min shi. Ya haƙuri ba. Ya haƙuri bai Allah. Hankali. Yau. Kai. Kai ne sira? Kai ne sira?
Malama kawo. Ka riƙe abokin tafiya ne fa.
Ya haƙuri na ji.
Abin da ya faru da kai shi ya faru da ni.
Na ji cikin.
Ni kaina abin da kawo ni kenan, kai da ma baka jira baka ga irin baka cikin ba. Labari baka baka. Ni ko na gani zahiri amma ta.
Kai da Allah ku dakata. Haba malam kawo, da Allah ka kai mana shirme. Ka ku mana shirme mana. Abin da ya kawo shi ya kawo mu, sai a saurara abin nan a hankali. Yaran nan sun ce ba shi ya musu ciki ba, shi ma ya ce ba shi yayi ba. To tun da ya zo da mu ba sai mu zana mu je yadda abin ne tun da ya ce a nan gidan ne. Za ku zo kama da shirme.
Kai baba ba wani sulu ba. Ba gis yake ba ko barewa ne sai na sassara shi wallahi. Gis kika ce ko kai ne.
Hey hey, wani ba ba.
An ce yana da irin wannan.
Kai ka ƙyale shi. Tsaya.
Buɗe kawai.
Saurara ka ji ne, saurara.
Haba. Wala wannan magana hayaniya ba shine zai yiwu ba. Kowa tun da an ci a zauna a nasu a saurari magana da ogazi sai a gane abun da ya kamata.
Kai bawan Allah, yadda muka kalli gidanka gida ne na mutunci, kai ma siffanka siffa ce ta kamala da mutunci, kuma yaran mu sun ce ba kai ba ne, amma a gidanka ne. Don Allah ka gaya mana ya aika abin nan ya faru, ka je ga 'ya'yanmu.
To alhamdulillah, tunda kowa ya kwantar da hankalinsa yanzu zan yi magana. Abu na farko dai, Wannan abubuwan duk da suka faɗa ban san da faruwarsa a wannan gidan ba. Sannan waɗannan mutane da suka kira sunayensu abokanaina ne kuma abokanan sana'ata ne, kuma ƙud da ƙud muke da su. Saboda haka kafin yanke hukunci ko kuma in tabbatar da abin da yake faruwa, ina so su da abin ya faru da su da kansu su faɗa min yadda wannan al'amari ya faru.
Gaya mishi ke. Gaya mishi mana. Ba za ki gaya masa ba?
A'a, ɗaya bayan ɗaya. Ki fara.
Sadiq yan mafiya. Allah na gode maka.
Malamin sira.
Falal Dorayi.
Na?
Dama kai ne Falalu A Ɗorayi?
Ni ne.
Hassan Giggs ko?
Okay, ya kai kika gane ne aka da zaure.
Inna lillahi wa To gaskiya a nan a yanzu mafitan guda ɗaya ne. Idan waɗannan mutane da kuka kira sunayensu cewa sun yi muku ciki suka zo, za ku iya gane su?
Yana magana.
Baki ki magana.
To abin da za a yi aiki. Kira man Falalu, Giggs, Mafiya da Saira da M Inuwa. Don Allah ka ce musu ko me suke su taimaka su, akwai ɗan matsala.
Eh, I'll call them. San ba halin su ba ne wannan amma. A to shikenan Sarah, zan gaya mashi, ba damuwa, Allah dawo da ke lafiya. Yanzu na duka na yi magana da su gaba ɗaya, kowa yana nan zuwa, amma Aminu Sarah shine ba zai samu dama zuwa ba saboda yana Saudiya.
Gisfa yana nan?
Yana nan.
Shi Falal Ɗorawa ɗin.
Yana zuwa.
Zai zo?
Shi ma biyan fa.
Yana zuwa.
Shi sai ya je ina?
Ya je Saudiya.
Ai da zuwan su kawo da zuwan su duk da ne. Gwamma ma ya tafi kawo.
Mu fa yanzu farin ciki kawai za ka yi mana tunda wanda muka zo nema mun same shi. Kawai kai mana farin ciki.
Idan ko da bai zo ba, tunda dai sun za su shaida sauran. Magana in shi ne ma za ta tabbata shi ne, in ma ba shi ba ne za ta tabbata. Da haka kwantar da hankalin, in Allah ya daga nan zuwa minti 5 za su ƙara su. Da haka kwantar da hankalin ku, zan sa yanzu a dan kawo muku abin sha ku dan sha saboda ku samu kwanciyar hankali.
Ai ai mu ciki sannan kawo mana abin sha ba ma sha.
Don Allah don annabi.
Mun goshi.
Don Allah don annabi sarki maka kai haƙuri. Wani irin rashin mutunci ne wannan? Kai shi yasa ma ba a gama sai da mu wallahi. Au saboda halinka ba da kyau.
Idan ban mai da kai sai ran yanzu ba.
Malama kawo.
Ka daɗe.
Duk yanda za a yi.
Ci ma mutunci.
Wannan ba yar shi bace, agwala shi a gidan shi. In yarka ce abin da ya dame ka ya kamata ya dame ka. In har abin da ya dame ta bai dame ka ba, kana jira ka maka abin sha, agwala ce.
To yaushe kuma kaddara ya riga fata.
Kaddara Abin karin kaddara.
abin ya faru ya faru.
Abin karin kaddara.
Ka hura mun wuta. Zan mai da kai sai ran yanzu yanzu nan.
To alhamdulillah, waɗannan bayan Allah su ne waɗanda 'ya'yanku suke faɗin cewa ko in ce suke zargin sun aikata musu wannan mummunan al'amari. To ga sunan dukkansu na kira wasu sun zo, kuma ina so 'ya'yanku su kalle su ɗaya bayan ɗaya. Kowanne zan tambaye ta ta nuna wanda ya aikata mata wannan mummunan al'amari. Don haka ke ce ta farko. Kin ce Sadiq yan Mafiya. Wannan da yake hannun haguna shine Sadiq yan Mafiya, shine wanda yake zargin yayi miki ciki.
What? What an insult! Wai 2A ka kira mu anan ne dan kawai ka ci mana mutunci?
A'a, kai haƙuri.
Alhamdulillah. Munafiki banza munafiki. A uncle dan Allah kai sau ni ba ruwana. What an insult, me ke faruwa ne wai?
I'm sorry, kai haƙuri Mafiya. Na kira ku ne domin kawai a buɗe wannan maganar ɓaro-ɓaro kowa ya fahimci halin da ake ciki. Ba na kira ku ba ne don a ci muku mutunci. Shine wanda ya miki ciki?
Wannan ba shi ba ne Sadiq yan mafiyan da na sani.
So alhamdulillah. Ka ji ko baba?
Arnan banza arnan wofi.
Point of correction, sunana Abubakar Sadiq.
Kai ko baka yi halin mai sunan ba.
In ni ne ba?
A'a.
Ya bai kamata ka ce mai arne ba, dan an kira shi da Sadiq N Mafia. Sadiq N Mafia laƙani ne, sunansa Abubakar Sadiq.
Kana ta maganan wasu, kana ta abin da su, ni baka nuna min gis din ba.
Ya haƙuri, za a zo kanki. A ke kin san Hassan Giggs da kanki ko? To alhamdulillah. Wannan shine Hassan Giggs.
Gyara babu wannan aiki.
Je ka sare shi. Sara mishi da kuka ce ba.
Ƙara kallon shi ba.
Ka buga mai
Kalli fuskar sa ba.
Kai, ta ce ba shi ba ne. Ku tsaya ayi abu na tsamana.
Ba shi ba ne, Umma. Waye don ba shi ba ne? Waye ya miki?
Hajiya zauna.
Eh? Wane ne ya miki tunda kin ce ba shi ba ne, waye to?
Ko barewa ne shi sai na sassara shi.
Ke, look at me very well. Kin taɓa gani na?
Ban taɓa ganin.
Kin san ni?
A'a.
Mun taɓa haɗuwa?
A'a.
Hajiya, this is defamation of character and I'm going to sue you and your family. Wannan ɓata suna ne. Baki taɓa gani na kuma a zo a ce za ki min shari kuma har babanki ta taso za ta min wani abu?
Kafa ya zare miki ido fa.
Umma, ba shi Umma, ban taɓa ganin sa ba.
Ki gaya min kowa in ba haka ba.
Dan Allah kowa ya haƙuri.
Haba Prince. Bai kamata ka jawo mana wani mutane su dinga rena mana hankali.
Duk bai kai ga haka ba, dan Allah dukkan mu za a fahimci juna. Yawwa. Ke kuma kin ce Aminu Saira ko?
Eh, har da Nura M Inuwa. Ni?
Malam baba, malam dan Allah.
Malam ba haka, malam ba haka, ba haka.
Dan Allah ka tsaya ayi abu a hankali.
Ai in hankali ya ɓace, hankali ke nemo hankali.
Yawwa.
Ai haƙuri.
Makaho ne? Makaho ne.
Malam makaho ne.
Yawwa.
Yar kenan guda ɗaya.
To wancan shine Nura M.
Allahu akbar.
Kin taɓa ganin shi?
Ba shi ba ne.
Ba shi ba ne. Ko ne idan ki.
To Allah isa tsakanina da ke.
Duk ka gama sunan masu faɗin sunan yaran suka yi ma waɗannan laifi, amma baka faɗi sunan nawa waye mata ba.
Kwantar da hankalinka, za ka gan shi. Za ka gan shi. Ke dai idan kika gana Falalu Dorayi za ki iya gane shi ko? To baba, wancan shine Falalu Dorayi. Kuma ya kamata a ce tana ganin shi ta gane shi.
Kai? Kurna, magariya, ɗinya da ɗorowa sun cutu.
Kai, kai kyar mata shi! A tafi ƙyale ni! Wallahi sai na barar da kai. Allah sai na barar da kai. Ka shigo
Za a ci banza ƙarya ne fa.
Amma ba ku kyauta. Ni za ka gani, za ka gani.
Kai,
Za ka gaya magana ka ce wani abu. O ƙarya ne ko? To shikenan shigo.
Abin da ke gaban yariya ka fa.
Allah ka
Ka bari ta amsa. Ka bari ta amsa.
Ga zagi ga
Wancan shi ne wanda ya miki ciki.
Ke, yi magana.
Ba shi ba ne.
Amma dai ranka ya daɗe har da ba shi ba ne. Yaro kamar wannan bai kamata ya dubi tsohon nan ya danna mai ashar.
Na zage shi baba, shi ya fara zagi na. Ka ji abin da ya ce min, ya kalle ni ya ce ne wa yasa ciki? Wallahi tallahi da ba dan ganin girman Adam ba sai na barar da wannan.
Ni in ba dan ganin girman shi ba, da ni ma
To shigo mana baba, ta zo mana. Ta zo mana.
Kwab ɗaya wallahi tallahi, kwab ɗaya. Kwab ɗaya.
Ni sai kai haƙuri. Ai kai yaro ku yi haƙuri. Mun yadda ku suna aka bata muku, amma mu ƴaƴan aka bata mana. Ku kalli inda
Ai ba mu ba ne baba. Alhamdulillah.
Kun wani buɗe musu ido, kuna wani buɗe musu ido, ku gaya mana kawai. Duk wanda ku sanya muku ku nuna mana shi.
Kai, a ji a nan.
Kai dan ta ce ba shi ba ne ba.
Me za ka yi?
Wallahi dan ta ce ba shi ba ne Allah.
Sai ga adda.
Alhamdulillah. Kun ga da a ce duk an hargitse ga baki ɗaya, da an ji kunya. Ku da kuke zargin waɗannan mutane, da an ji kunya saboda za a yi rikici ba san kuma ranar ƙarewarta ba. Don haka na yi wannan abu ne kuma na kira waɗannan bayan Allah ne saboda a fahimci juna kuma in wanke su ku tabbatar da cewa ba su ba ne suke aikata irin waɗannan mummunan al'amari. Tun farko na san waɗanda suka aikata wannan abin. Amma na kira su ne domin ku gane cewa ba su ba ne saboda su ne ainihin mutanen da aka yi amfani da sunayensu.
Allah ya saka da alheri, ina masu laifi.
A ba mu su kawai.
A mana su kawai mu gansu.
Kwantar da hankalinku, yanzu za ku gansu. Aike, je ciki ka kira min dukkan ma'aikata cikin gidan nan. Dukkansu.
Dama da Hassan Giggs a gidanka?
Kwantar da hankalinka.
Tar! Yau zan ga Hassan Giggs.
Aike!
Gashi nan oya. Kuku kuku come. Na Falalu Dorayi fair.
Jira! Ah! Ya cire kaki zai yi kariya.
Ah, da change kamar za shi ba. Oya, driver.
Come out. Yeah, come.
To alhamdulillah, waɗannan su ne waɗanda nake zargin cewa suka aikata wa 'ya'yanku wannan mummunan al'amari. Amma 'ya'yan naku su ne za su iya tabbatar da haka. Don haka ku waɗannan su ne waɗanda suka yi muku wannan abu.
Wanne ne nuna? Gashin ga Hassan. Wancan mai kama da dodo?
Wannan mai kama da ƴan ruwa?
Wancan shine Hassan Giggs ɗin da ya yi miki ciki.
Ke, kika ce wannan shine Falalu Ɗorayi?
Eh, shi ne.
Haruna, kai ne Falalu Ɗorayi?
Ma'aikacin fulawa. Ma'aikacin fulawa ne ni.
Kai ne Falalu Ɗorayi?
Wallahi ma'aikacin fulawa ne ni.
Kai ne Falalu Ɗorayi?
Wallahi tallahi kuskure.
Mu za ku kalla ku kalle mu ku bata mana suna ku ce mun yi wa mata ciki.
Sarkin gida ya ce mun Allah.
Wai sarkin gida?
Ye, garban ƙauye.
Garban ne ice ku ce mu muka yi ciki?
Wallahi shi ya ce in ban zama ba sai ya ce ubana a kwana. Shi ne Aminu Saira.
Aminu?
Shi ne Aminu Saira.
Alhamdulillah. Masha Allah.
Baba, baba, ya yana nesa, yana nesa. Yana nesa.
Garban kauye ne.
Akwai sauran?
Makaho, yau gashi nan.
Sai kun ci duka.
Yana bayan kaure.
Baba tsaya. Bari, bari.
Masadan da sadab.
Garba ne na wannan nan?
Fallu buɗe fuskarsa da Allah.
Masadan da sadab, masadan. Cire. Sadab.
Shine Aminu Saira ko?
Shi ne Aminu Saira.
Garba. Kai ne kace kai ne Aminu Saira?
Ka san ai da na zo nan ai canza suna nai. Asalin suna na Aminu Sanda.
A sai dai a cikin ka Aminu Gora. Dan babu abin da zai jawo wannan in ba gora ba.
Ku miƙo min shi nan.
Allah
Saurara.
Dan Allah.
Saurara. Ya
Makaho, ku yi haƙuri tunda dai Allah ya sa ga yayanku sun shaida waɗanda suka yi musu aiki. A maimakon kuma in bari ku ɗauki hukunci a hannunku a zo a yi abin da bai dace ba, sunana zai ɓaci kuma za mu samu zage-zage a gurin al'umma akan abin da aka aikata. Don haka ba zan bar hukunci a hannunku ba. Na kira 'yan sanda tun ɗazu, za su zo su kwashe ku gabaki ɗaya da 'ya'yan naku. In ya so a je can a gama kes, a yi rubuce-rubucen da za a yi, idan ma kotu ne ya kama duka sai ku kai su kotu. Amma dai na wanke waɗanda aka yi wa sharri.
Ke yanzu ke tsakaninki da Allah yaran da ke
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Wato wannan shawara ne ga iyaye. Shawarar zan ba ku ita ce ya kamata ku yawaita sa ido akan 'ya'yanku.
Muna yi.
Yanayin fitansu a ƙara ko ana yi ma a ƙara yanayin fitansu, ƙawaye da suke mu'amala da su, abubuwan da suke yi. Saboda yawancin lokuta suka haɗa mutane wanda suke kusanci da mu.
Gaskiya ne.
Su kuma su yi amfani da sunayenmu ce wasu ne mu. Dan haka ya kamata ku dinga kula. Yanzu dai wannan aka sani ba a san abin zai faru nan gaba ba.
Wato baba, a yanda ya magana, akasari an fi samun matsala akan films ɗin da idan aka sake su, to za mu ga mai yiwuwa a can suke ɗaukan lambobin mu. Ki ka fahimce ni? Sai su ɗauki lamba, daga nan sai a samu ɓata gari daga cikin su, sai su dinga yawo da littafi da script da sauransu cewa su directors ne. Kuma za ka lura mostly jarumanmu su ba su da lokacin da za su zo ma suna ma wani ɗaga waya ko wata yarinya da sauransu, saboda kullum suna location inda suke aiki. To dan Allah dan annabi, shi yasa wasu suke tunanin cewa 'yan fim 'yan iska ne, ba haka ba ne. Dan Allah dan annabi, lambobin wayan da suke ɗaukawa a cikin fim suke ɗauka, sai su fara kiran yarinya, ita kuma yarinya daga cewa to ita ga abin da take so, burinta ya cika, sai ta je ta faɗa hannun 'yan iska.
Ya haƙuri da daɗewa kuma sukan roki kati ko wasu kuɗaɗe a turo musu a account.
To ka ji ko?
Idan ke gaja ce sai ki tura kuɗi a account ɗin wani.
Ko gadi ba?
Adamu Usha ba zai ce ya bashi kati ba. A yi Nuhu haka, haka sauran jarumai. Haka ku dinga kula.
Gaskiya ne. So, baba, ku yi haƙuri akan abin da ya faru. Shedan ya so ya shiga tsakani a samu tashin hankali wanda ba haka muka so ba. Muna fata yadda Allah ya kawo ƙarshen wannan abu, Allah ya saka ya ƙara faruwa. Sannan ku kiyaye da wani abu. Akwai magana da baba yake cewa ana kula. Babu yadda za a ana kula da yarinyar ta zo a ce ta wuni a wani gida har ta kwana. In ba kwana suka yi ba ko a wani guri aka je aka yi kamfin ɗinsu, babu yadda za a yi wannan abin ya faru. To sai kun sa.